Jama'a, barkanku da zuwa wannan channel namu na Tsohon Kundi TV mai albarka. Wannan channel tana koyar da asrar zalla kaɗai tare da ilimin magunguna. Za ku iya danna mana subscribing, ku danna ƙararrawa domin da mun ɗora sirri ya zama kun same shi cikin sauƙi insha Allah. Tsohon Kundi TV tana maraba da ku, ku sha kallo lafiya.
To jama'a, gashi za mu fidda wannan hatimi wanda a gaban ku insha Allah kamar haka. Gashi nan yanzu bari mu zana insha Allah. Bismillah. Wannan hatimi za mu zana shi ne na fa jama'a na jama'a. Sirri ne babba wanda za mu bayar da shi yau insha Allah. To gashi nan za mu yi shi murabba'i in Allah ya yarda. To gashi dai kamar yadda kuke ganin sa insha Allah gashi nan. Bari mu kuma ƙaramin misali na hatimin a gefe. To yanzu gashi nan za mu zana yauwa. Gashi nan muna zanawa. Wannan zai zama kamar wato ainihin gwaji ne wanda za mu ba wa mutane samfur. Za mu rubuta shi kuma da harfa irin na boko insha Allah. To gashi nan za mu yi domin mutane dai duk dai su gane wannan hatimi, kuma za mu yi bayanin su a gaba kuma insha Allah babba za mu ringa kawo irin wayannan sirrika insha Allah. To gashi nan shida, bakwai, takwas, nan tara, gashi nan yawwa insha Allah. Gashi nan goma mun abin nan har zuwa gidan 16 za muna tafiya da shi don mutane dai duk dai su gani kuma su gane yadda ake fitar da wannan hatimi insha Allah. Jama'a dai sai dai a mana afuwa ba mu ma ƙaramin almajirai ne. Eh, insha Allah. To bismillah. Yawwa. Wannan gashi nan hatimi ya fita samfur. To yanzu kuma za mu zo mu ɗore shi kamar yadda kuke gani da adadinsa da muka fitar gashi a gefe 2893 mun ci shi. To gashi nan. Yawwa, fa jama'a na fa ma'anahum jama'a. Yawwa, to gashi nan insha Allah. Da fatan Allah ya sa na yi daidai. Yawwa, to wannan dai gashi nan insha Allah ya fita. Yawwa, gashi nan adadin kamar yadda muke nuna insha Allah. Kuma wannan sirri fa mai ƙarfi ne kuma mujarrabi ne wannan. To duk wanda ya jarraba zai sha mamaki insha Allah. Wannan aya, wannan shine hatimin da muke ɗori, gashi nan babanta 2000 ɗari. To a yi minus ɗinsa da kuke kallon ta adadin. Wannan adadin ba shine adadin aya ba, wato mun ƙara wasu adadai adadai ne a sama saboda ƙarfafa wannan hatimi insha Allah. Eh, wanda su wayannan adadai adadai gaskiya ba mu ɗan samu mun ɗauke su ba a saboda ƙurewar lokaci, amma a biyo mu bashin su za a ga yadda suka ba da wannan da wannan hatimi insha Allah suke da alaƙa da wancan lambobi. Yau to gashi kamar yadda kuke gani za mu zuba wannan adadin na gidan ɗaya ne na ƙasan nan 723 daga su muka fara, ba don komai ba shine lissafin namu zai fara. To amma za mu ba ku dai yadda abin yake. To gashi nan za mu ringa zubawa. Wannan shine gidan farko kamar yadda kuka gani a can ma Wancan hatimin na samfuri, kun gani shine na farko a wannan gida insha Allah. Gashi nan 700 da wato ainihin 23 insha Allah. Za mu tafi da shi sai gida na biyu. Gashi ana kallo, ana kallon wancan samfuri na wancan gida fa, gida na uku, domin ‘yan uwa su fahimci zubin wannan hatimi sosai. Yana da muhimmanci kuma yana da ƙarfin tasiri. Huɗu. Yawwa. Sai gidan biyar kamar yadda kuke gani. Gidan biyar gashi nan mun ɗora shi. Shida, za mu tafi gidan shida, shi ma mu ɗore shi insha Allah. Yawwa. Sai mu tafi gidan bakwai, shi ma bakwai. Shida dai gashi ya fita, sai bakwai saboda yawwa gashi nan, sai mu ɗore shi shi ma insha Allahu. Bakwai. Eh, yawwa. Mun tafi takwas. Yawwa. Yawwa, tara. Ga gidan tara nan. Yawwa. Yawwa. 10. Goma. Wannan formula ne na hatimi da muka bayar wa'inda suke ilimin wato ainihin wannan hatimi. Duk da mutane wasu suna cewa wannan hatimi yana da ɗan wahala, to shi yasa muka ɗan fidda shi haka dai, mutane dai su ga yadda ake ɗan zuba shi, kuma mun fidda wannan sirri ne. Afuwa, can fa da muka sa kuke ganin kamar namba biyu ne, ba wanda na gyara yanzu ba namba uku ba ce ba, namba biyu ce. Eh, mistake ne, amma zan gyara ta saboda kar lissafin ya ɓace mun. Yawwa. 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 Yawwa, afuwa, yawwa. To nan gurin bari in yi lissafin nan da kuke gani, zan sa kibiya. Zan sa yau wannan gidan, to adadin wannan. Amma yanzu dai bari in yi lissafin. Yawwa. Kibiyan nan da na yi alama ce. Yawwa, to ɗaya ta rage mun. To abin da ya sa zan nuna faɗi yanda ɗayan nan ta zama yanzu insha Allah. Adadin nan gashi ya zuba. Mun buga 2893. To divide by four, abin da zai bayar is equal to 723. To wannan 23 ɗin akwai 'yan kwabanni, to zai rage dai ɗaya dai in an yi dawo da shi. To wannan ɗayan za mu sa shi a wannan gidan ne, 731. Maimakon daga can mun tsaya da 35, za mu sa da shida. To ɗayan nan da ya rage za mu ɗore shi a wannan gidan 37 insha Allah. To shine yauwa, yauwa, gashi nan kuna kallo da 35. To nan ɗayan nan da muka ƙara zai zama da 37. Tunda already akwai ɗaya, idan mun yi minus ɗin can zai rage mana saura ɗaya ne. To shi sa muka ɗore ɗayan a wannan gidan ake ɗore gidan. To gashi nan zan yi misali sa, yauwa, gashi da shida. In ka yi plus ɗinsa da wannan ɗayan zai baka bakwai insha Allah ɗari. Yauwa, ka yi plus ɗin shi da ka plus one zai zama 730 da to gashi takwas insha Allah. To wannan hatimi shine dai muka yi abin nan ɗinsa. Eh, insha Allah. To sai nan gaba. Yawwa. Insha Allah. Yawwa, takwas. Yawwa, haka ne, haka ne insha Allah. Yawwa, sai kuma sai a tafi gidan 15. Na dai gyara wancan gidan dai da na nuna muku. Na gyara shi insha Allah. Yawwa, to gashi nan. Yawwa, to sai gidan 16 na ƙarshe. Wannan shine cikon sirrinmu na ƙarshe. Wannan gidan insha Allah. Yawwa, sirri ya cika, alhamdulillah.
Gashi nan fa jama'anahum jam'a ta cika. Wannan shine hatimin wannan aya bayan wasu abubuwa da muka ɗuɗɗura muka ƙara a cikin wannan hatimi domin ya zama hatimi mai ƙarfin gaske. Wannan hatimi ya cika, alhamdulillahi. Ga practical ɗin da muka yi can, ga kuma nan aikinsa ya fita. Wannan harafai da kuke gani na sama na abajada da alif, alifun ba'un. Za mu yi bayanin sa da yanda ake tasarrufin asrar ɗinsa da wata number da muka fitar a ƙasar, za mu yi tasarrufinsa. To yanzu za mu yi bayanin wannan, ci gaba da bayanin wannan hatimi. Wannan hatimi idan an rubuta shi yanda yake haka za a rubuta shi, sannan za ka iya zagaye shi hatimin da fa jama'anahum jama'a, ka zagaye hatimin nan kusurwa gefe sama ƙasa gefe da gefe duka sa wannan aya. In ka rubuta ta sai ka yi sa a takarda, za ka rubuta ta. In ka rubuta ta a takarda insha Allahu sai ka maƙale a kan iska ne, gurin da kake kasuwanci ne za ka je ka kafe iska ya ringa kaɗa ta, ko kuma shin za a je a maƙala ta ne a jikin bishiya. Duk inda ka sa ta amma maƙale ta ake. Wannan sirri mujarrabi ne mai ƙarfin gaske muka fitar da shi domin ku insha Allahu daga mai hikiman nan na wato ainihin rauhanai. Mu ne muka ba da wannan sirri insha Allahu daga ɗan ƙaramin almajirinku. Hadaya kuma gare ku muka ba da wannan sirri ga mabiya wannan gida namu mai albarka, da fatan za ku ci gaba da amfanuwa da wannan manyan sirrika da za mu ringa fidda su ba adadi insha Allah. Insha Allah wannan sirri ne na kasuwa na tara jama'a na ban mamaki insha Allah. Da haka jama'a a riƙe shi, sirri ne na tara jama'a kuma za ka rubuta shi a kowace rana a kowace sa'a insha Allahu. Kuma za mu ci gaba da kawo muku wannan hatimi da bayanansa da wasu ƙari daga ciki insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.